Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Baba Tchiani tsawon kusan kwana 12 da ya zagaye a cikin Niger, duk inda ya haɗu da sojawa ko da 'yan ƙasa, sai ya riƙa cewa mu yi hattara da Faransa, tana so ta kawo mana tashin hankali. Har ya ce mana akwai sojawa suna nan a tattare a Benin, suna neman su kawo ma Niger tashin hankali. Captain Ibrahim Traore ko General Assimi Goita, shugabannin AES, su ma haka. Duk in sun taso magana, suna maganan tsaro, sai su riƙa zancen cewa Faransa, Faransa, Faransa tana da hannu a komi. Gaskiya ne shugabannin nan namun nan Faransa ce take mana zagon ƙasa, tana neman ta tada mana hankali, ko kuma kawai propaganda ce, sun rasa ya za su yi, sai suka kama suke yaɗa ma 'yan ƙasa? Ku zo mu gane gaskiyan abin da yake faruwa. Da farko dai, Baba Tchiani yau ranar 20 ga wannan wata na November yana bisa hanyar komawa Niamey. Niamey su ma sun ce ba za a bar su baya ba. Jalousie ce ta dame su, tunda sun ga duka an yi a cikin ƙasa, an yi tarbe su, Niamey ba su ma cikin program. Amma gouverneur da AD suka ce ba su yarda ba, da 'yan société civile su ma suka tashi suka ce sai sun ma Baba babban tarbe. To wannan alhamdulillah shine son ƙasa, shine kishin ƙasa. Wurin abun kirki kowa ya ce ba za a bar shi baya ba. 'Yan Niamey jinjina, kuma da fatan insha Allah mu gani babban tarbe ga General Tchiani. Allah sa ya isa lafiya da tawagan shi, kuma Allah ya huta musu gajiya, a yi babban biki yau a Niamey da dawon shugaban ƙasar mu Baba Tchiani insha Allah. Sai mu yi maganar Faransa da maganganu da shugabanninmu suke yi na cewa Faransa tana neman ta tada mana hankali. Faransa har yau har gobe suna shirin su dawo cikin ƙasashenmu don su yaƙe mu, don su murƙushe mu, su ɗauke mana arzikinmu. In kuna so ku ga gaskiyan abun nan, jiya jiya ranar 19 ga wannan wata na November, Chef d'état-major, hafsashen rundunar sojawan ƙasar Faransa, ya yi wani hiɗabi mai haɗari ga ƙasashen AES. Cikin hiɗabin shi ya yi maganan cewa wai su yanzu a Faransa yake magana. An gayyace shi ne a taro da aka yi na ƙananan gwamnoni na maire na Faransa. Mutum fiye da 10,000 ne wanda aka zaɓa. Nan idan aka ce maire da kuma wasu ƙananan mahukunta na ƙananan jihohi da anguwoyi, abu ne wanda ya shahi kowa. Wayannan su ne mutane wanda suke zuwa anguwa-anguwa, gari-gari, ƙauye-ƙauye, suna magana da 'yan ƙasa. Ya ce musu wai abin da yake faruwa yau a Sahel akwai tashin hankali, musamman ma a wajejen amma cikin desert nan babu zaman lafiya, talauci ya dame mu. Ya ce abu ne wanda ya sabbaba amma rashin zaman lafiya. Ya ce kuma rashin zaman lafiya na a Sahel, daga an ɗan ƙetara kaɗan an huce ta Senegal ko kuma an ɗan yi gaba kenan Europe ne za a shiga. Yake fahimtar da su da cewa ai dole su je su kare zaman lafiya a cikin wajejen Sahel don su ma su zamna lafiya. Yaudara ce da suka saba ma mutane shekara da shekaru. Ya yi maganan Mali, ya ce Mali misali ƙasa ce wanda 'yan ta'adda yanzu sun ma hana shigan mai a cikin Mali, abu wanda kowa ya sani. Wanda ya ce wai 'yan ta'adda sun hana shiga mai a cikin Bamako, kuma Sahel duka tana riƙe da sojawa, junte suke kira kenan, sojawa 'yan kama karya su ne suke riƙe da ƙasashenmu na Sahel. Kenan dole sojawansu su san yadda za su yi su koma cikin Sahel su kawo zaman lafiya. Menene zaman lafiya da Turawa suke so su kawo? Su kawo yaƙi, shine zaman lafiyan da suke magana. Ya ci gaba da maganan Rasha, sai ya ƙara alaƙan yaƙin da ita Faransa take yi da Rasha, ya maida shi Sahel Afirka. Abin da ba mu gane ba da yawan mu, yaƙin Faransa da Rasha, Faransa ba ta iya bugun Rasha direct a cikin Europe, tun da yaƙi zai tada gaba ɗaya Europe ta ɓace. Sai suka ɗauko wannan yaƙin na Ukraine da Rasha, sai suka yin shi a Sahel, suke kawo ma 'yan ta'adda kayan yaƙi, suke kawo ma 'yan ta'adda duka tallafi. Su a ganin su suna yaƙan Rasha ne a wajen mutum da suna ga yanzu Rasha ta samu hili a Afirka, ta samu hili a musamman ma yanzu a ƙasashen AES. Kenan ganin su yaƙin Rasha da suke a Sahel kamar suna yaƙenta ne, suna rage mata ƙarfi a can yaƙin Ukraine. Abu ne wanda ya kamata mu riƙa nazari. Shugabanninmu suke yi mana bayani, suna ce mana mu yi hattara da Faransa. Yanzu a ce hafsashin rundunar sojawan ƙasar Faransa shine wannan magana. Har cikin magana yayi wata magana mai haɗari, yake cewa ai Faransa ma dole su yarda su ba da ɗiyansu, a kashe ɗiyansu, sojawansu kenan, wai don su kare Faransa. Yana nihin dole su je su yi yaƙi a Ukraine. Kullum mu gane, idan sojin Faransa ko ɗan siyasan Faransa ko shugaban Faransa ya ce Su je su kare kansu a Ukraine. Ba ƙasar Ukraine bai kawai yake magana, yana maganan su aiko sojawansu a Sahel. Abu ne da ya kamata mu yi hattara, mutanen nan a shirye suke. Abubuwan da General Tchiani ko General Assimi Goita ko Captain Ibrahim Traore suke gaya mana cewa Faransa tana mana ƙulla-ƙulla, tabbacin gaskiya ne. Gashi nan abin da kuke gani. Kar ku manta, shekara 2 kawai da ta wuce, tsohon chef d'état major ƙinsu ya ce dole su shirya nan da wasu shekara 8 ko 10 su dawo cikin Sahel, ko da ƙarhi ma su dawo da sojawa. Ya ce tun da rayuwansu ta dogara ne a bisa abubuwan da suke Sahel. Idan ba mu yarda da wannan abun ba, to wata rana za ta zo sai mun ga a kofan gidajenmu sojawan ƙasashen Turawa suna yaƙan mu, suna kakkashe mu. Kuma lokacin nan murka na da na sani. Ita kuma nadama kullum tana zuwa ne bayan babu lokaci da zaka tashi ka yi wani gyara. Mu tashi mu kama ƙasarmu, mu tashi mu goya ma shugabannin nan namu, mu tashi mu kare ƙasashenmu nan, dan yaƙi ne ake nema a kawo mana na gaske, dan arzikikikan da suke cikin ƙasashenmu, Turawan nan ba su iya rayuwa idan ba da su ba. Allah ya sa mu gane a mu wannan tafiyan. Allah ya kawo mana tsaro da ci gaba da zaman lafiya. Allah ya nisance mu da duka wasu makircin wa'annan mutanen. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.